Sauti na bakwai, tarjamar juz'i na 30 na Kur'ani, Suratul Masad ko Suratul Lahab, da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat, ta halaka. Me ta halaka? Yada, hannaye biyu, Abi Lahabin, na Abi Lahab. Wa tab, wa kuma tabba, ya halaka shi kansa, ya yi hasara. Maluhu, dukiyarsa, wa da ma abin da kasab, ya samu ya tara, ma bai agna wadatar anhu da shi ba. Mana ma agna anhu, bai wadatar da shi ba. Me bai wadatar da shi ba? Bai tsare masa komai ba, bai amfana masa komai ba. Menene bai masa wannan ba? Maluhu, dukiyarsa, wa da ma kasab, abin da ya tara, duka wannan ba za su amfanar da shi ba. Sayasla naran zata lahab, sa sannu da sannu, yasla zai shiga, zai kai, zai sadu da naran wata wuta, zata lahabin mai huruwa. Zat ma'ana kamar mai da Hausa, wanda yake tarkibi ne na sifa a Hausa, kama a ce mai ilimi, mai ƙarfi, mai nufi, mai iko. Zata mai lahab, horuwa, harshen wuta yana ci balbal. Wa da imra'atuhu, wato wa imra'atuhu, da matarsa. Imra'a mace kenan, hu shi tasa, imra'atuhu matarsa, hammalatal hatab, mai ɗaukar itace. Hammalatal hatab, mai ɗaukar itace, ba itace take ɗauka, mana mai ɗaukar wuta, wutar haɗa husuma tsakanin mutane, wutar haɗa gaba wanda ake cewa annamimanci. Fi jidiha hablum min masad, hablun wata igiya, min masadin takaba, min wato wacce aka yi da, min kaza, a ce an yi abu daga kaza, da kaza aka yi shi. Min masad, an yi ta da kaba. Fi a cikin jidiha wuyanta, fi jidiha a wuyanta, hablun akwai igiya, min masad takaba. Amma bayanin abin da muka fassara a dunkule, tabbat da hannaye na Abi Lahab sun halaka, yada Abi Lahabin. Na farko, idan ana gaya wa mutum yad hannu, idan mutum ya zamanto yi wani abu sai a ce hannunsa ne ya yi. Na'am, wasu sun kawo cewa a'a, an la'anci hannayen Abi Lahab ne saboda ya kasance yana jifan manzo da duwatsu, yana cewa wannan ɗan Amina ne, ƙarya yake. Yayin da manzo yake tsayawa hanya yana wa mutane masu wucewa wa'azi ko ya je wani waje, sai Allah ya la'anci hannayen Abi Lahab. Ya kasance yana hura wutar ƙiyayya da bice hasken annabtan manzon Allah. Sunansa Abdul Uzza, ko da yake wasu sun zo da cewa sunansa Abdulmanaf, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin wannan aya a littattafai daban-daban. Idan ya kasance wannan suna na Abi Lahab, baban harshen wuta, Allah ne ya sanya masa shi, wannan yana nuna halarcin sanya mummunan suna ga wanda yake kange tafarkin shirya na manzan Allah da alayensa. Amma kuma ba kowa ne ke da haƙƙin sanya wannan sunan ba, sai wanda yake ala yaƙini min amrihi, kamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da manzansa da ayin mai masu daraja. Ba mu da ruwayoyi da suka yadda Da sanya sunaye munana ga mutane daga wasu mutane ɗaiɗaiku. Idan mutum yana da su, to ya zo mana da su a matsayin hujja. Wannan shine wa tabbashi kansa ya halaka, ƙarfafawa ne, amma in ba haka ba ya da Abi Lahabin hannayen Abi Lahab, tabbashi kansa ya halaka. Kinayar Abi Lahab ta zo cewa Ubangiji ne ya sanya masa ita a cikin Tafsirul Qummi, juz'i na 2, shafi na 450. Kuma ruwayoyi sun zo cewa shine farkon wanda ya kawo matsala ga Annabi lokacin da ya tara danginsa a gida ya musu walima, walimar da take mu'jiza, mutane goma goma suna shiga su ci su ƙoshi. A lokacin Bani Hashim sun kasance su 40. Bayan saukar ayan nan ta wa'anzir ashira ta kal akrabin ta Suratu Shu'ara, aya 214, sai manzon Allah ya umarci Imam Ali musu walima da karfata ta akuya da gurasa ta kwano ɗaya wacce take ta isi wannan mutane 40. Sun kasance manzon Allah yana kakkarya nama, yana yin yankawa, yana kuma kakkarya gurasa, yana miko musu har suka ce suka ƙoshi. Sai zamanto Abu Lahab a rana ta farko da ta biyu ya lalata wannan al'amari da cewa sihiri ne wannan, amma a rana ta uku sai zamanto bai ci nasarar wannan ba. Sai manzo kafin wani magana sai maza sai ce lalle an aiko ni, dogo huɗu basa wacce a ƙarshe yake kiranta da cewa yake cewa wane ne daga cikin ku zai taimake ni kan wannan al'amari na isar da saƙon Ubangiji akan ni, kuma zai kasance ɗan uwana, wasiyana kuma halifana a cikin ku? Sai duk mutanen suka tage, ba wanda ya magana. A karo na farko da na biyu Imam Ali yana cewa ni, kowa yana ƙin magana sai shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce kai ne za ka kasance ɗan uwana, wasiyana kuma halifana a bayana. Wannan yana cewa tun farkon kira manzon Allah, farkon abin da ya kira shine mai musulunci da wilayar Imam Ali bayansa. Wannan ya ishi girma a cikin saƙon musulunci. Mutanen da suka kasance suna saddu ga wannan tafarki sun taɓe, domin farkon kiran manzo kira ne kan risala da wilaya, nubuwa da wilaya. Nubuwa ce da aka sanya imani da ‘yan uwantakar da wasitakar da wazirtakar da gado na Ali a tare da ita. Tarwaya kai ne ɗan uwana, waziri na, wasiya na, mai gado na, mai gaji, mai hukunci da addini na. Duk waɗannan ruwayoyi a littattafai daban-daban na za mu iya duba Almanaqib, juz'i na 2, shafi na 24 da 25. Tarihu Tabari shi ma juz'i na 2, shafi na 321, da littattafai daban-daban da suka zo da wannan matsala da ruwayoyi daban-daban, har ma suka fita suna cewa da Abu Talib, Muhammad ya kira ka zuwa gare shi, kuma yanzu yana cewa ka ji ka bi daga ɗanka. Wannan ruwaya tana nuna mana menene dalilin da ya sa aka sanya la'antar Abi Lahab a cikin littafin Allah, ba sanya la'antar Abi Sufyan da Abu Jahal ba. Abu Sufyan agun wasu daga malaman sunna ko kuma galibi, wato dukkaninsu, ya musulunta. Magun Ahlul Bait bai musulunta ba sai taqiyatan, yayi taqiya ne, amma har ya mutu bai imani da ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ba. Wannan ne yasa ɗansa Mu'awiya ya so ya cire ta daga kiran sallah da ya samu mulki, amma ya kasa. Ba su taɓa imani da ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ba, ba su taɓa yadda da cewa Allah shi kaɗai ba ne, musamman ma maganganun Abu Sufyan. Ala ai halin ba wannan ne ba sun ba sun mu shine me yasa duk da inadin su nan ba sanya su a cikin la'ana a cikin Qur'ani ba, amma aka sanya Abi Lahab. Abi Lahab ya yi saddi game da manzan Allah, saƙonsa na musulunci da wilayar Ali tun farko farkon kira. Wasiyar Ali na halifan manzan Allah.